Bakin manzo Allah sallallahu alaihi yana ɗanyen shi, yana sabon shi, yana fitowa yanzu suna jin shi. Wato duk siffa ɗaya ne kai cikin jumla ɗaya zaka iya faɗin wannan a wuce, amma malam saboda yanayin salon maganan shi yana mana ɗaya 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 ɗaya, dalla dalla, don ya fito mana da saƙon ko ta wani kusurwa, kowane mutum da irin salon maganan shi. Wa talaqanuhu min lisanihi azban, sannan suka laƙano shi daga bakin manzon Allah sallama, wato azban, tun wato yana ɗanyen shi da daɗin sauraro, suka tattara wannan saƙo daga bakin manzon Allah sallama. Wa taqadu jami'a zalika haqqan, kuma suka yi i'tiqadin dukkanin saƙon nan na manzon Allah sallama haqqan a zuciyarsu. Wa akhlasu bi zalika min qulubihim yaqinan, sannan suka tsarkake wannan a cikin zuciyarsu cikin yaƙini, ba wanda yake shakkun saƙon manzon Allah sallallahu cikin sahabbai. Wannan ya isa mu fahimci daraja da kiman sahabbai, shine zai sakko mana mu ma mu samu wannan hasken fitilar tasu. Wanda ya kyamaci hanyar su to ya kyamaci hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin su ne mutanen da ya horar, ya tarbiyyantar da kanshi, ya kuma sa su su zamo mana jagorori, su ci gaba da hora mu. Fa hadha dinun, wannan shine addini wanda yake akaza aw akaza awwalahu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam mashafahatan, an karɓi addinin nan farkon shi daga manzon Allah sallallahu alaihi kai tsaye, yana faɗi suna ji. Lam yashbihu labsun wala shubha, babu wani shubha ko wani abu mai rikitarwa da ya shafi addinin, kai tsaye ne suka same shi. Thumma naqalaha al'adul anil adul, sannan al'udul anil udul, wato adilai daga adilai ake ta samo shi yana sakkowa ƙasa. Eh, wannan ya ba na ƙasa, wannan ya ba na ƙasa, wannan ya ba na ƙasa, haka ake ta sakko da shi, min ghairi tahamul wala mai, ba tare da an canza shi ko an karkatar da shi ba. Yadda saƙon ya zo sai a miƙa mana ƙasa, su ma su miƙa mana ƙasa, haka yake ta zuwa har zuwa wurin ashabul hadis na yau masu rai. Allah ka sa mu cikin su. Summa alkafa anil kafa, sannan gaba ɗaya mutanen suka karɓe shi zuwa kuma wasu mutane gaba ɗaya, zamani zuwa zamani. Wasafa an safa, wannan sahun su miƙa ma wannan sahun. Wal jama'a anil jama'a, wannan jama'an su miƙa ma wannan jama'a. Wato magana ɗaya ce, amma salon maganan shi zai mana filla filla da ita don ya fito fili. Akaza kaffun bi kaff, wato hannu da hannu, haka aka riƙa karɓan ilimin nan. Wa tamassaka khalafun bi salaf, mutanen baya su kuma suka yi riko da na farko. Duk waɗannan sharhohin shi ya gabata a baya, shi yasa ba mu mai da himma akan sharhin ba. Yace kal huruf yatlu ba'daha ba'da, kamar yadda ka san huruf, wannan na bin wannan, wannan na bin wannan. Wa yattasiqu ukhraha ala awwaliha rasfan wa nazman, sannan kuma yattasiqu ukhraha, ƙarshen harafin ko ƙarshen al'umma su kuma suna riƙo ne da awwalaha, farkon al'umma, suka a haɗe suke, kamar da harafi wani na bin wani, haka al'umman ma wani na bin wani, don haka akwai zare a haɗe babu yankewa. Rasfan wa nazman, wato liƙe da juna kuma a tsare. Wannan duka abin da yake nuna mana a wannan babi ko wannan sakin layi da malam ya mana unwani na ashabul hadisi aulan nasu bil ittiba, shine su fa daga Annabi sallama suka karɓi saƙon nan, ba daga fahimtocin wasu ba, ba daga ra'ayoyin wasu ba, ba daga son zuciyoyinsu ba. A'a, manzon Allah sallama ne ya aikata suka gani, ya faɗa suka ji, suke kwaikwayo daidai da daidai har ya zuwa gare mu ɗinnan. Shine saƙon da yake gaya mana wannan sakin layi da muka ji.
Sai malam ya ƙara ƙulla mana wani unwani: fadlu ashabil hadisi ala al'umma, falalan mutanen hadisi akan duk sauran al'umma. Nan mun ji cewa su suka fi cancantan a yi koyi da su, ba wani mai shakku cikin musulmi sai wanda bai da rabo da yawa. Nan kuma zai gaya mana falalansu akan sauran al'umma. Fa ha'ula illazina ta'ahhadat bi naqlihim shari'a, to su waɗannan wanda Allah ya sa suka lazimci kawo mana shari'a, da su Allah ya kawo mana shari'a. Wan hafazat bihim usulas sunna, da su Allah ya tsare mana ƙafafuwar sunna. Fa wajabat lahum bidhalika alminna ala jami'il umma, da wannan abin ya zamo wajibi su samu wannan falala da kima akan sauran al'umma gaba ɗaya, saboda su Allah ya zaɓa ya aje saƙo mai kyau a hannunsu, su ma suka miƙa shi ga na baya. Wannan dole ne mu ga girman sahabai da tabi'ai wanda su suka karɓi wannan saƙo suka kawo mana mu a na baya muka samu. Don haka suna da fadl wal minna alaina, shi yasa kullum muke musu addu'a radiyallahu anhum ko rahimahumullah. Wadda'awa lahum min Allah bil maghfira, kuma sun cancanci mai ta musu addu'a Allah ya gafarta musu, Allah ya rahamshe su kamar yadda muka ji yanzu. Fahum hamalatu ilmihi, su ne fa masu riƙe da ilimin addinin nan. Wa naqlatu dinihi, su ne masu naƙalto addinin nan zuwa gare mu. Wa safaratuhu bainahu wa baina ummatihi, su ne wakilai wanda suke tsakanin wannan addini, wannan annabi da kuma mu, su ne suke ɗauko mana saƙon su kawo mana. Wa umana'uhu fi tablighil wahyi anhu, kuma su ne aminan shi ko amintattun shi wurin isar da saƙo da ya kawo. To fahariyun an yakunu aulan nasu bihi fi hayatihi wa wafatihi, to da wannan suka cancanta su zamo mutanen da suka fi cancantan zamowa tare da annabi a lokacin da yake da rai da kuma lokacin da bai da rai, tunda su ne waɗanda Allah ya zaɓa ga wannan aiki gaba ɗaya. Muna musu addu'a radiyallahu anhum. Wa kullu ta'ifa min al'umam marji'uha ilaihim fi sihhati hadithihi wa saqimihi. Dukkan jama'a a cikin wannan al'ummar tamu, kowace al'umma a kowane zamani, a wurin wa suke komawa wurin samun hadisi ingantacce ko mai rauni? Sai sun koma ma ashabul hadis, sun koma ma waɗannan magabata, a wurinsu za su samu bayanin hadisi lafiyayyen shi da mai raunin shi. Wa mu'awwiluha alaihim fima yakhtalifu fihi min umurihi, su ne kuma waɗanda za su warware musu duk abin da suka yi saɓani a ciki na al'amuran addini. Nan ya kawo mana ƙarshen wannan sakin layi na biyu, sai kuma wani sakin layi na daban da malam ya mishi unwani da cewa intisabu ahlul hadisi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nasabta mutanen hadisi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙungiyar tana nasabta kanta ko ana nasabta ta ga wane ne. Wannan hanyar ana nasabta ta ne ga shehi ne. Wannan ƙungiyar ana nasabta ta ne ga shi'ar wane. To amma su ahlul hadis ba gawa ake nasabta su? Shine yake cewa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, su ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tauta gare shi ake nasabta su. Thumma kullu man i'taqada madhhaban. Ku kula da wannan gabar. Malam ya ce sannan kusan duk wanda ya kudurta wata mazhaba ko aƙida ko ma wacce ce, ka kawo ta zuci misali, ka buga misali da ita.
Ko aƙida ko mazhaba ko ƙungiya ko ra'ayi, duk wanda ya ƙudurta a zuci, fa ila sahibi maqalatihi allati ahdathaha yansibu, ana nasabta shi ne ga wannan mai wannan maganar ko wanda ya ƙirƙiro mishi wannan hanya. Malaman sunna duk zamanansu da suka babbanta, zancensu dai bai babbanta kuma. Duk wanda ya kafa ƙungiya, to duk wanda suka bi ƙungiyar zuwa ga wanda ya kafa ta na farko ake nasabta shi wanda ya bi ta. Ko bayan ya mutu da shekara 10, 30, 100, 50, duk dai ana nasabta shi ne ga wannan da ya kafa ta a farko. Kuma ka kalli koma wace ƙungiya, ka kalli kowace jama'a, sai ka samu ana nasabta su ne ga wani mutum, banda ashabul hadis. To shine nan mala yake cewa wa ila ra'ayihi yastanidu, ga ra'ayin wannan mai ƙungiyan yake dogaro, ko ma wane ne, ko ra'ayin wannan jama'ar nan yake dogaro, ko ra'ayin wannan matafiya nan yake dogaro. In ko ya fita za su fitar da shi, saboda ya tawaye kenan. Ya ce illa ashabul hadis, banda ashabul hadis su kadai. Allah ka sa mu cikin ashabul hadis. Fa inna sahiba maqalatihim, domin su ma'abocin zancensu da suke komawa gare shi, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shine manzon Allah. Fahum ilaihi yantasibuna, su suna nasabta kansu ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa ila ilmihi yastaniduna, zuwa ga ilimin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke dogaro su. Masha Allah. Shekara nawa da tafiyar Lalaka'i, wa zai gaya mana?
Kusan 1000.
Ne ya ce kusan 1000, wannan ya ce ya kai 1000. Ba ku riƙe zamanin shi ba? Da shi da Barbahari waye a gaba a shekaru?
Barbahari ya riga shi.
Barbahari ne a gaba da shi. To Barbahari yau ta tafiyan shi shekara na?
1200.
1200 da wani abu.
1200?
Barbahari ya zo shekara 100.
Ƙarni ne, ƙarnin su Imam Ahmad ya zo bayan su
A su bayan su Auza'i.
Na?
Bayan ɗalibin Ahmad ne zuwa.
Eh, ya ɗalici su ɗaliban Imam Ahmad.
Ɗaliban Imam Ya zo kusan na ɗari shekara 300 ne.
Eh, bai karatu hannun su.
Ya mutu na 400 da ashirin da wani abu.
Yanzu zai zama 1300 ne ma na ai 1100 da wani abu. Wanda yake
Kun yi munakasha, kun dawo 1100. Shi jikan Imam Ahmad ne a ilimi, ya ɗalibci ɗaliban Ahmad bin Hanbal ne. To shi kuma wannan ya zo daga baya. Shi ne na tambaye ku, shi kuma a wani ƙarni ya zo? Gaba ɗaya zantukansu bai canzawa. Wancan ya faɗa, wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, har yau masu rai a yau abin da suke ta faɗi kenan. Kenan matsalolin da ku kuke fuskanta yau shi suka fuskanta su ma a zamaninsu. Shi yasa zantukan suka yi daidai. Saboda za ka ga ana mayar da martani ne ga maɓannata, cewa ba fa haka abin yake ba, ga fa yadda hanya take. Jama'a muna gadar muku da wannan hanyar, ita ce ta gaskiya, kar ku biye ma waɗancan, wannan ne daidai. To kaga saƙon bai canzawa. Ka ta ma Allah godiya in ya karkatar da zuciyarka zuwa ga san sunna. Kyauta ce babba, kyauta ce babba. Domin sai ka ganka cikin bid'a, kai ta hidiman bid'a, kai ka san ba sunna kake mai hidima ba, ka sani, amma da ka ji Ahlus sunna sai ranka ya ɓaci, ya riƙa ɓata su. Rayuwarka kuma ba tsawo gare ta ba. Kai abin da zaka ba da gudunmawa kenan a lokacin da kake da rai, kai faɗa da sunna, ka soke ta, ka ɓata ta, ka musguna ma ahalinta. Wannan abu ya munana, Allah ya tsare mu daga wannan abu.
Amma su ma da suna yi da sunna su wancan.
Ai koma waje addini ne sai sun fake da cewa su ne suke bin sunna, amma kuma abu a bayyane yake. An taba bin sunna babu bin hadisan Annabi sallallahu alaihi ingantattu da fada da na ƙarya? Ai ba zai yiwu ba. Ai Ahlus sunna dole a gansu da hadisan annabinsu kullum. Ahlus sunna dole a ga suna kyamatan yan bid'a. Ai akwai abubuwa da suke a bayyane, dole ne a ce in kaza ne to a ga kaza.
Ko yau ka zo kai idda'in kai ma'aikacin kaza ne, farko.